Tun daga shekara ta 1731 masarautar Damagaram ta yi sultan ɗaya-ɗaya har zuwa guda 24. Kama daga sultan na farko Malam Yunusa da ya yi mulki daga shekara ta 1731 zuwa ta 1746 har zuwa ga sultan mai ci a yanzu, cewa da Sultan Abubakar Umaru Sanda, wanda ya sake dawowa karo na biyu a kan karagar mulki bayan karo na farko da ya yi daga shekara ta 1978 zuwa ta 2000 cif. Daga cikin sultanonin baya-bayan nan da aka yi a Damagaram akwai Sultan Barma Mustapha da ya yi mulki daga shekara ta 1923 zuwa ta 1950. Akwai Sultan Umaru Sanda daga shekara ta 1950 zuwa ta 1978. Idan muka koma can baya a tarihin masarautar ta Damagaram, daga shekara ta 1893 zuwa ta 1899 an yi Sultan Ahmadu Ɗan Tanimun, cewa da Ahmadu Kuran Daga. Shi ne wanda ya ja daga sosai da sosai domin korar turawan mulkin mallaka na ƙasar Faransa. A ƙarƙashin mulkinsa ne, kamar yadda kuka sani, aka kashe walaƙaitaccen kafitan ɗin nan na dakarun Faransa mai suna Kazmaju. Kaɗan kenan daga cikin tarihin kakinninmu zaruman Nijar waɗanda suka yaƙi Faransa.
Jama'a masu kalamu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau innan Juma'a, muna 1 ga watan Sha'aban, hijira fiya halitta daga Maka zuwa Madina shekara na da 1446, wanda ya daidai da ranar 31 ga watan Janairu, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara na da 2025. Ga cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Musoma da sanar muku da cewa a yau innan Juma'a ne gwamnan jihar birnin Yamai, Janar Brigadier Asuman Abda Haruna, tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya suka jagoranci toye kayayyakin da jami'an tsaro suka kama daga hannun miyagu a nan babban birnin Yamai. Gwamna ya jagoranci toye sama da ton 13 na kayayyaki da suka shahi shisha da kuma abinci, musamman ma gurɓatattun abinci da aka kama daga hannun 'yan kasuwa da ke sayar da shi zuwa ga al'umma ba bisa ka'ida ba. Akan haka ne gwamna ya samu rakiyar babban gatan al'umma na wannan kasa ta ta Nijar, cewa da Procureur de la Republique Usman Baidu, tare da rakiyar babbar jami'ar 'yan sanda da ke kare mata da yara ƙanana, cewa da Madam Zuwaira Hassan Hausaize, suka jagoranci to wa'annan kayakin da aka kama. A jawabin gwamna gaban manema labarai, gwamna ya bayyana wato gamsuwarsu da godiyarsu akan yadda jami'an tsaro, musamman ma 'yan sanda, ke gudanar da aikinsu ka'in da na'in, da kuma ma'aikatar da aka kafa da za ta sa ido wajen shiga a cikin kasuwannai, musamman ma domin gudanar da binciken kwakwaf na wato ɓangaren abinci, musamman ma waɗanda 'yan kasuwa ke sayar da shi bayan ya kawo wa'adin wato bayar da izinin sayar da shi. Inda wato gwamna ya yaba matuka akan wannan aiki na sa kai da suke yi domin ganin cewa sun kare lahiya ta al'umma na wannan kasa ta ta Nijar, musamman ma mazauna nan babban birnin Yamai. Inda shi ma daga nashi waje babban gatan al'umma, cewa da Procureur de la Republique Usman Baidu, ya bayyana godiyarsu kuma ya bayyana cewa a shirye suke domin ganin cewa duk wanda aka kama daga yanzu dokar za ta yi aikin ta, kuma mutum zai fuskanci hushin hukuma, musamman ma ga 'yan kasuwa da ke sayar da abinci ba bisa ka'ida ba, irin abincin da ya kawo ƙarshen sayar da shi zuwa ga al'umma. Wato procureur ya bayyana cewa wannan kashedi ne kuma abin tir da Allah wadde ne zuwa ga 'yan kasuwa da ke ganin cewa sun sayar da abinci wanda ya kawo ƙarshen sayar da shi domin 'yan ƙasa su ci ya gurɓata musu wato lahiyar jikinsu. Akan haka ne procureur ya yi kira zuwa ga dukkanin 'yan kasuwa da ma masu gudanar da wannan aikin asha da su ƙoƙarin ganin cewa su kare kansu kuma su kare martabar su domin ganin cewa sun kula da lahiyar al'umma na wannan ƙasa ta ta Nijar, musamman ma wajen sayar musu da abinci wanda ya lalace. Akan haka ne a bikar aikin mu ta sashen Faransanci Khadija Hassan ta nemi ƙarin bayani daga bakin Madam Maiga Balkisa, jami'a ke da ke aiki a nan ma'aikatar da ke sa ido wajen kula da gurɓatattun abinci a cikin wato kasuwannai. Ta yi ƙarin bayani gaban manema labarai.
Yau da wata 2 dai da gubernar ya ba mu kayan aiki, Muna nan ga shiga ko ina cikin kasuwa, cikin kanti da ko ina, muna ɗaukan kayan da bai da kyau. Don mun samu kaya da ba su da kyau ton 13 na kaya da suka lalace. Cikin kayan da suka lalace muna ganin inda aka ɗauki kayan aka goge da cikin ranar da ta lalace. Mun kama wasu da suka goge, ba su Allah bai ba su ikon su sake sawa ba, ko wani wata madara ta yara. Mun ji shine yake tada mana hankali, kayan yara da yanzu kushin na akwai har da kushi na yara da kushi kullum ana kai yara likita suna wani kaikai da menene kushi ya lalace. Don yanzu mu kiran mu ga 'yan jiha da 'yan jihar Yamai da ko ina ma su yi hankali in sun tayi sayan abinci. In sun tayi sayan abinci a ɗauki lokacin da za a diba a gani in abincin yana ciwuwa. Shi ne kadai zai kama mana. Kuma in sun ga wurin da akwai kaya da ba su da kyau, kar su ɓoye, su yi ƙoƙari su zo su haɗi mana ko su je wurin polis su haɗi. In ba shi ba abun bai yiwuwa, tunda kullum muka huta garin Yamai, kullum ferime, kullum aka huta kaya ba su da kyau, kullum ba su da kyau. Don kenan wannan kuka ne muke kawa ga mutane, ba soji ba aikin soji kadai ba ne ba, aikin kowa da kowa ne. Sai kowa ya kama a lokacin nan ne za mu yi maganin abin. Kuma bayan haka nan ma kuma akwai taba da muka kama, taba wadda an ce ka a saida, su ma suna nan suna saida shi. Kuma akwai magunguna, shi ma magunguna kamar wanda suka lalace akwai ma na ƙasashen waje duka ana saida ma mutane. To kuma da zancen shisha, shi ma yanzu yanda kwamsar Hausa ta faɗi, yanda suka kama shisha ana samun an sake sun sake mishi matsayi don ka a gane, a sa wani ɗan ƙananan abubuwan da za su sa cikin sakwat suna yawo da shi ba a gane ya. Don uwayen yara muna kira ga su, su ma su yi ƙoƙari su sa ido ga uwaye ga ɗiyansu, su sa ido su san abin da yara suke yi, tunda yaro baka sakin shi kawai ya je ya riƙa yin abin da ya ga dama. Ya kamata su sa ido su ma su san abin da yara suke yi.
Daga nasu waje, gidauniyar ceton kasa cewa da FSSP na ci gaba da karɓar gudunmuwa daga hannun 'yan kasa na gabas da na yamma wayanda suka riga suka aminta kuma suka karɓa kiran shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP Brigadier General Tchiani Abdulrahman, da ya zuwa wato daga dukkanin al'umma da kowane ya ƙoƙarin ganin cewa ya taɓuka abin a zo a gani domin saka wayannan kuɗaɗen a fannin tsaro da kuma taimaka ma 'yan rabana ka wadata mu da ke cikin halin kakanika a koda yaushe. Akan haka ne a yau yana abokan aikin mu suka zagaya a nan wato ma'aikatar FSSP domin jin wato yadda waɗanda suka bayar da tasu gudunmuwa suka bayyana wa manema labarai shin daɗin su. Ga abin da suke cewa.
Mun gode, yau ga mu mun zo Fond de Solidarité, mun kawo taimakon da so 'yan lakwal, 'yan sohin lakwal na Libore sun kawo gudunmuwarsu, suka ce mu kawo mu ba cikin gina kasanmu. Kenan suka ba da, suka ce a kawo su, suna godiya da aikin da ake nan gayi cikin Niger. Kenan duk abun da suke nan gayi suna goyon bayan shugaban kasa. Kenan sun kawo gudunmuwarsu, suka ce a kawo a gwada muku, sun kawo jika 30, suka ce a sa cikin gina kasa. Sun ka ba da kuɗin, sun ka ce suna godiya tun da wanga lokaci, lokacin damana an samu ambaliyar ruwa kuma mutane sun samu raunuka da yawa. Saboda shi suka ce da an ka rage kuɗin sima sun ji daɗi, tun da sauran mutanen da gidajensu sun ka hwadi suna samu suna yin ginin su da kuɗin magani na visit da aka rage. Kenan saboda shi suka ce suna godiya, sun kawo gudunmuwarsu, suna cira ga mutanen duka 'yan Niger, kowa ya kawo nashi gudunmuwa duk inda suke.
Dai na zo ne don in yi ma jama'a barka kuma da cika shekara da hita wannan sai dai yawokin da muka yi, kuma na ka abin da a bakin ƙoƙari na jika 2 ne na kawo. Ubangiji Allah ya taimaka mana, ya taimaka mana Tchiani, ya ƙara kare mu, ya kare ƙasar mu.
Sunana Safa Abdullahi, ina da shekara 10, classe de CE2, cours de CSP Samir. Na kawo gudunmuwata a Tonton Tchiani ya sai kayan yaki saboda ya kare kasanmu. 1000 francs.
Groupement da hannai na aéroport a sunansu ne na zo, sun kawo gudunmuwarsu jika 5 ne suka kawo, suka ce ba wannan ne na hari kuma ba wannan ne na ƙarshe ba. Kuma insha Allah suna bayan shugaban kasanmu General Tchiani, suna bayan shi, suna jinjina mishi da aiki da yake yi. Allah ya kama mishi, Allah ya taimaka, Allah ya bashi sa'a.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau ga mu mun zo Fond de Solidarité, mun kawo gudunmuwanmu bisa kan Bayani Islam, groupement inmu na Bayani Islam. Mun kawo gudunmuwanmu, mu kawo ma Fond de Solidarité don mu sa cikin gina kasanmu. Yanzu mun gode ma Allah da mun ka hita ga ƙungiyar nan na yawo. Mun hita, mun ce mu za mu kama juna. Sun aza in mun hita wajensu war hakan ga bamu nan, amma alhamdulillahi 'yan ƙasar Nijar sun san ciwon kansu, sun tashi da kansu da kansu. Saboda shi mun ka tashi mun ka kawo gudunmuwanmu don mu ko mu kama cikin gina kasanmu. Mu 'yan groupement ne, groupement Bayani Islam na Libore. Muna cira ga mutane duka, kowa ya kawo nashi gudunmuwa don mu samu mu gina kasanmu.
Daga nasu waje, mata na karkarar Matankari da kuma Ɗan Katsari sun ribanci wani inji na wato matsar man gujiya wanda suka samu tallafin daga hannun Projet ina mai suna da Sayir Nazari. Bizo Abubakar na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A ƙarƙashin jagorancin magatakardan ofishin ministan ruwa da tsafta da kuma kariyar muhalli ne ma'aikatar wannan furoje na Sa'ir Nazari suka gudanar da wannan babban zaman taro a Doso domin buga raskwanar ayyukan da suka gudanar domin raya karkaru daban-daban inda suke gudanar da aiki a yankin jihar. Kafin su waɗannan ma'aikatan su ɗungumi juna zuwa garin Matankari, inda suka ba da gudunmawar waɗansu injinoni na ɗibar man gujiya zuwa ga ƙungiyoyin ɗiya mata, injinonin da aka kashe kuɗi tsaba kimanin miliyan 50 wajen sayan su. Wannan na ɗaya daga cikin fasahohin shi wannan furoje na Sa'ir Nazari, kamar yadda babban magajin garin Dogon Dutse ya bayyana a cikin jawabinsa na lalemar habin ga waɗannan baƙi. Kafin mai martaba sarkin Dogon Dutse Ahmadu Sabo ya yi godiya ga wannan furoje da sunan al'ummarsa.
Aikin da muka gano tun daga can Plateau na Lugu muka zo nan Matankari da ma ayyuka da yawa da suka yi na baya, abun yana sa ni a matsayina na sarkin Arewa in ji daɗi sosai, saboda duka waɗannan ababen da aka yi kowa ya san za su haɓako da rayuwa ta ci gaba ta talakawanmu da rayuwa ta ci gaba wajen arzikin ƙasar Arewa, ko in ce arzikin ƙasar Nijar gaba ɗaya. Wasu yanzu bayan mun biyo Plateau wanda bai da cawa, gashi ya yi cawa sosai ga wasu mashin-mashin na harakan gyaɗa, kuma kowa ya san nan ga muna noman gyaɗa ƙwarai. Kuma dama bayan noma mu yayi saura in ana so ƙasa ta ci gaba shine transformation ke. Kuma yau an kama mata yadda suke da suna wahala ga hannu, an kama musu mashin wanda za su transformation king su sarrafar da abin daga na gona hizan na ci mai inganci mai kyau na zamani. Ai sai in ce alhamdulillahi, Allah ya saka ma gwamnati da alheri, Allah ya saka ma Sisu da Nazir alheri. Sai dai in ce kuma Allah ya sa a ƙara, Allah ya sa kuma su kan kansu matan da an kai ma ya zan sanadin amfaninsu ne, ya zan sanadin ci gaban rayuwarsu ne, ya zan sanadin ci gaba da 'ya'yansu ne, kuma waɗanda suka yi Allah sa cikin mizamin aljanna.
Daga nasu ɓangare, matan garin Matankari da suka amfana da waɗannan injinoni na ɗibar mai guda biyu sun bayyana irin alfanun da za su samu da kuma irin sauƙin da waɗannan injinoni za su kawo musu a cikin wannan aiki da suke yi yau da kullum.
To wallahi da muna shan wahalhalu da yawa, saboda sai mun yi kwana 2 da sako guda, duk gudan gida sai ya wahala da aikin mai. Amma yanzu gashi mu yi suya, mu yi rida, mu yi suya, mu tai mu sheƙe, mu zamna mu tsinci, yannan mu ɗauka mu kai mashin, yannan mu taho, mu to mu sa turmi mu niƙa, sannan mu yi ta suwa mu koma mu dunƙula mu soya. Amma yanzu mun gode masayir. Gata ta kawo muna kaya aiki cikin lokaci kaɗan, sai mu samu litir 800 ba da ɓata lokaci ba. Mun yi murna da Sayir ta kawo muna kaya aiki, mun gode. Yanzu sai daga mata. Mata ku ƙoƙarta, ga kaya aiki na an kawo muku, ku mai da hankali, ku gode masayir da ta kawo muku kaya aiki.
Muna godewa, Allah ya saka da alheri.
Mun gode ma wanga projet uwa gaba ɗaya Swissaid da tsarin nazari da ta kama wanga tallafi. Mun gode ƙwarai, Allah shi ƙara ɗaukaka. Yakin mu kai mu yi godiya ga waɗanga kaya da sun ka iso gare mu. Za mu yin godiya da abin da wuce bayan matasan nan da aka sa suna mana horo. Horon nan mun gode mishi. Sayar nazari ana mana horo daban-daban. Muna tsuwa, ilimi na ta shigowa cikin kanunmu daban-daban. Wala shi ɗaya ma abin hikima na. An yi mana horo daban-daban kuma mun riƙa mun adana. Dan dai mun tashi tsaye sosai. Mun gode musayar nazari, Allah shi ƙara mana ita gaba. Allah shi ƙara musu su yadda girma. Mun gode. Allah sa wani abu shi biyo bayan wanga.
Mu tuna muku da cewa da Projet Sahel Nazari yana gudanar da waɗannan ayyuka na ƙaruwar al'umma ne tare da ba hannun Swiss Aid da kuma Concern Worldwide, waɗanda kafaɗa da kafaɗa suke bi karkara zuwa karkara, gunduma zuwa gunduma, domin gudanar da ayyuka na ci gaban ƙasa da kuma ƙaruwar al'umma ga baki ɗaya, kamar yadda shi wannan proje ya samu ya shimfiɗa waɗannan ayyuka na alheri a cikin karkarar Ɗan Katsari da Matankari da ke cikin gundumar Dogon Dutse, jihar Dosso. Haka zalika ya yi ire-iren waɗannan ayyuka a garin Alela da Bazaga da ke cikin jihar Tawa, domin kyautata halin rayuwar al'umma da kuma ba da gudunmuwa ta musamman game da ƙoƙarin da magabatan ƙasar nan ta Nijar suke yi wajen bunƙasa tattalin arzikin mazauna karkara.
Shugaban kwamitin nan na malamai na addinin Musulunci, musamman ma ƙungiyar tasu mai suna da COPSEP, cewa da Sheikh Ahmadu Mamudu, ya jagoranci gudanar da sallar Juma'a tare da gudanar da kunuti don roƙo Allah maɗaukacin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da salama da arziki da wadata da tsaro mai kyau, tare da tsare shugabanninmu na wannan ƙasa ta ta Nijar, sahun gaba shugaban ƙasa Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani. Wannan roƙo Allah maɗaukacin sarki da aka yi a nan masallacin Haro Banda da ke nan babban birnin Yamai, Sheikh Ahmadu Mamudu ya yi kira zuwa ga dukkanin al'umma na wannan ƙasa ta ta Nijar da su nuna goyon bayan su tare da yin fata na gari zuwa ga hukumomi na wannan ƙasa ta ta Nijar. Ga abin da Sheikh Ahmadu Mamudu ke cewa gaban manema labarai.
Muka zo nan muka tsara wanga wa'azi, ita ce mu yi prière collective, mu yi sallah tare, mu yi kunut, mu yi addu'a da wa'azi da sensibilisation, saboda mu kawo gudunmuwanmu ma shugabanninmu, sojojinmu CNSP da duk AES, saboda tsarin da suka ɗauka mu samu incin kanmu. Muka ce yanzu ma ne tahiyya ta fara. Kun ga tun 26 juillet muna tare da sojoji, yau kuma muna tare da su, gobe muna tare da su. Wanga activity da muka yi juma'an nan da kunut da addu'a, saboda mu yi addu'a ma kasanmu, domin musulmai ne, ba mu da ƙarfi, la haula wala quwwata illa billah. Kenan Allah yake kare mu, muka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya kare mu, ya kare shugabanninmu CNSP, AES. Allah ya ba mu zaman lahiya. Kuma insha Allah dan kasa duk inda kuke, mu ci gaba da yin addu'a, Allah ya kare mu daga enemy interne da externe insha Allah. Kuma wanga sari za mu yi ta cikin unguwa zuwa unguwa da sauran kauyukoki insha Allah, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ƙarfi insha Allah.
To madalla masu kalamar da sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau innan Juma'a, sai kuma Asabar gobe kenan da yarda Allah Alhaji Abakar Bizo zai zo ɗauke da sabbin labarai full. Amma a hali yanzu, a madadin Nafisa Amadu da ta haɗa hotunan, ni kuma na shirya na gabatar, Abdulrahman Malam Sidi, nake fata Allah mai kwa mai komi ya sake sada mu da alherin sa daga nan Télé Sahel asuba ta gari. Assalamu alaikum.